Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallim. Kamar yadda ka faɗa, ƙaramin kwamiti na shura wanda babban kwamiti ya kafa na su zauna da shi Malam a Shu'aibu Abubakar Triumph ya zauna da shi, kuma duniya ta ga yadda aka yi tattaunawa. Yanzu abin da ya rage, yanzu muna haɗa report na tattaunawar da aka yi da shi, da da'awar da aka gabatar masa, da kuma tambayoyin da aka yi masa, da kuma kariyar da ya yi na kansa. Yanzu wannan shi muke haɗawa, wanda kuma za mu kirawo a meeting na babban kwamiti mai presenting report ɗin nan for deliberation. Na biyu, shi Karmawi da kake faɗa, Karmawi ne ko Karmawi?
Karmawi.
Karmawi ne ko? Ni gaskiyar magana, Allah ya sani, ban ma ji mai ce ba. Amma akwai petition a gabansa. Amma lokacin A gabanmu, a gaban shura, wanda ofis ɗin SSG ya turo mana.
A gabanku?
Amma lokacin da aka kawo petition ɗin nan, already mun yi nisa akan harkar Malam. To yanzu ka ce ka sake dawowa, ka sake yi. In fact, a cikin waɗannan kwamitin ma akwai waɗanda suke ganin masu ba sai ma an kira shi ba, sai dai a kira shi ko a yi masa nasiha. Amma ba mu ma yi presenting wannan side talk kenan. Amma ba mu ma yi presenting petitions ɗin gaban kwamiti ba, amma a yi deciding me za a yi, wanda is there pending. Muna so mu gama wannan ne yadda ya ɗau wato attention na duniyar musulmi ma. To already muke so jan kafar akan wannan matsalar ba ta da amfani. Saboda haka muke so a yi ƙauri a gama shi. Sannan in an zo wannan meeting ɗin, in Allah da za mu gabatar da wannan petition kuma.
Na kan Karmawi ɗin.
Na kan Karmawi. Sannan gida kuma ya decide me ya kamata a yi. So ba zancen son kai ba ne. Ai kullum ina faɗan, kana so ka fi ƙarfin kowa, kai gaskiya, ba yadda za a yi da kai. Amma ba son kai akan wannan magana.
Na'am. Amma dai akwai ƙorafi a kan shi a gaban majalisar shura, kamar yadda aka yi ƙorafi a kan Malam Lawan.
Akwai ƙorafi.
Kuma majalisa za ta gayyaci Karmawi.
Ni ba zan ce za ta ga, zan gabatarwa, ai ni yanzu petition ɗin a guri na yake. So ni zan gabatarwa da Majalisar shura.
majalisa.
Su kuma a tattauna, ai kamar wancan kaga ai presenting ne. Sannan aka ce to a kafa kwamiti wanda za su duba ma da'awar. Sannan suka tantance out of da'awa tara, suka zubar da biyar, suka kawo huɗu wacce a kansa ne aka fuskanci Malam Lawan. So wannan ma in aka kawo, ai gida shine zai ce ga abin da kuma za a yi.
Wato shi na Malam Lawan sai da aka kafa kwamiti ya gama dacewa a kira shi ko To shi ma wannan haka.
Yau ko ka a kira shi. Yau shi ma wannan haka za a yi.
Na'am, amma dai akwai korafi akan Karmawi.
Akwai korafi akan
To ana batun kalmomin da ya faɗa kamar ma sun fi na Malam Lawan muni, duk da dai ka ce baka saurara ba. Wasu suna ga me yasa tuntuni, tunda ka ce ba abu ba ne da ya kamata ana jan kafa, me yasa wai ba a haɗa duka biyun ba, tunda shura tana da yawa, mutum 70, waɗancan a basu wannan, wancan a basu wannan ɓangaren?
Ai lokacin da aka kawo min kwamitin, already an kafa wannan subcommittee da zai je ya zauna da Malam Lawan. So already muna ma yadda za a tsara zaman da tambayoyin da za a yi da ana cikin wannan, sannan wancan ƙorafin ya shigo. So kaga su wancan ƙorafi, wannan subcommittee ai ba shi da hurumin da zai treating ɗinta sai babban gida. Babban gida ne, to kuma ba a zauna ba har yanzu. Insha Allah.
Dan haka kana sa ran duk sanda babban gida ya zauna na majalisa za ka gabatar da ƙorafin da aka yi akan Karmawi a game majalisa za ta ɗauka.
Insha Allah.
To Alhaji Shehu Sagagi, sanda gwamnan Kano zai naɗa ku wannan majalisa, sanda zai ba ku shahadar aiki, ya yi muku magana ne akan za ku dinga ba shawara ta fuskar addini da ya haɗa da tarbiyya da abubuwa na mu'amala, wanda daga ciki kasam sai aka ji guda cikin jami'an gwamna ɗin ya fito yana yi wa malamai a shariyar da ake ga ya shiga ya keta haddinsu, wanda ake kira da Alhaji Jinago, da kuma an ce guda ne cikin wato naɗaɗɗu na shi gwamna Abba. A shariyar nan ta zo gaban ku?
Gaskiya ba ta zo ba.
Ban ji, saboda ni da wuya ma in duba Facebook ɗin. Ina jin a Facebook ne watakila. Eh to, amma dai ban ji me ya ce ba. Amma kuma za mu zo meeting, na san na babban gida. Idan waɗanda suka ji wannan maganganun, na san za su yi raising issues. To a nan ne kuma shura take da hurumin da za ta tattauna wannan magana. Amma ni a tunanina, shi mai girma gwamna ya ba da mandate. A mandate ɗin nan ya ce ya ba shura aikin nan. Kuma yana magana babu zancen siyasa, ba ɓangaranci. Kuma har yau da ake maganan nan, mai girma gwamna bai taɓa bugo min ya ce ga abin da yake so a yi ba. Ya ƙyale malamai, ya yarda harka ce ta ilimi, to a barwa ahalin ilimin ya zama na su tattauna ta. In fact, su 'yan shura za su min shaida cewa a meeting ɗinmu na farko, maganar da na fara yi, na ce duk wani appointees na gwamnati da yake cikin shura, ba ma yadda ya magana ba. Wanda kuma aka yi, wanda na gaya bayan an tashi, na gaya mai girma gwamna ga abin da na yi. Ya tabbatar min, ya ce in gaya musu ma da yawunsa, kuma ya gaya wasu ma daga ciki cewa kar su magana, saboda appointees ne na gwamnati, idan aka yi magana za a ɗauka ra'ayin gwamnati kenan.
Hakan.
Saboda haka shi kuma wannan abin yana so a treating ɗinsa dispassionately, kuma without any bias.
Ba tare da son rai ko son zuciya ba.
Ko son zuciya ba. A harka ce ta addini. To kuma dole a tsaya a yi shi khalisan liwajhillahi. To I'm very sure mai girma gwamna ba zai condoning wannan abin ba in har Alhaji ya yi. Saboda na ce ban ji ba. Ko wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. In dai har yayi.
A shari'a ga malamai.
A shari'a ga malamai. Ya tabbata, na tabbatar mai girma gwamna sai ya tsawatar. He will take action akai.
Kuma shura za ku.
Kuma ma, ai addini ko kafiri ma cewa aka yi kar ka zage su don gudun kuma kada su zagi Ubangiji. To wannan abin sai ana taka tsantsan. Amma fa su kuma malamai, idan mutum zai sa rigar siyasa, to ya fito ya sa rigar siyasa. Malamai su guji wato halin sa rigar malinta kuma suna maganar siyasa. In suka yi maganar siyasa, definitely su kuge ne in ka kaɗa, to wani da zai tsima fa shi ma fa sai ya ansa. Saboda haka ni ina ganin dole malamai su tsaya a kan harkar malintarsu a wa'azi. Amru bil ma'arufi wa nahyi anil munkar. In ka tsaya wannan, ka yi abin da mutum ma zai saurare ka matuƙa. In kuwa ka ce za ka shiga siyasar nan, to magana ta gaskiya za ka gamu da ɓacin rai. Mu dama mun saba a kafa hoton, a gaya maka duk maganganun da za a fara.
Duk da kuna malamai.
Tunda ai siyasa muke yi. To mun saba a kafa hoton mu a Facebook, a yi duk abin da za a yi, ka saba.
Kun dahu.
To malamai ba su saba wannan ba. Yanzu bari in baka misali. Yanzu in ka ɗauki Malam Ibrahim Khalil, ai har takara yana yi, ko? Amma wa ya fito yake ci masa mutunci? Saboda ya san yadda zai kalamansa, ba zai bari ya baka gabar da za ma ka ci masa mutunci ba. So malamai su guji ba da gaba da wani zai kama ya kuma ciwo malamai mutunci. Yanzu bari in baka misali. Ranar da muka zauna aka da Malam Lawan, akwai wanda ya kafa kyamara. Gaba ɗaya ma shurar cewa ya ƙartin banza.
Kuɗin?
Eh. Muka yi magana, Allah ya saka wa shi Director DSS. Muka yi magana da Director DSS. Ne masa magana, ya ce ai yanzu ma ga mutum huɗu har na kamo su. Muna interrogating ɗinsu. ‘Yan uwan waɗancan, wancan da ya wancan maganar ne. Sai in gaya maka yanzu wa yaron ashe ɗan Gombe ne ma.
Gombe.
Gombe, ba ma ɗan Kano ba ne. Amma yana magana za su zo za su yi kaza, yana kutuntuma mana zagi. Kuma ka san daga na ina ma yi? Daga yana Algeria. Ba ma a ƙasar nan ba. Ya yi magana da ya yarda ya hargitsa Kanan.
Tunda shi baya nan.
Tunda shi baya nan. ‘Yan uwansa ba sa nan.
Kawai mu ta shafa. So wannan abun sai mun yi hankali, kuma ina ganin a hankali shura wallahi tallahi na fi kowa, kuma na tabbatar 'yan shuran masu fi kowa ƙaguwa wannan matsalar ta zo ta wuce, saboda akwai abubuwa da yawa wanda suke buƙatar wato kulawar ita kanta shura, wanda mai girma gwamna yana nan yana shirye-shirye da zai karɓi shawarwarin da za a taimaka wa addini da al'umma.
Na'am, amma dai yanzu wannan batu na ashariya da shi jami'in gwamna ya yi da ake ga cewa kila ku saka shi a mala saboda jami'i ne, za a ga kamar za ku shafe shi da mai, ba zai yiwu ba in har yayin za ku ɗauki mataki.
Wannan hurumi ne na mai girma gwamna, kuma na tabbatar kamar yadda na faɗa da farko, mai girma gwamna baya condoning waɗannan maganganu. I am very sure, ni ba zan mamaki ba ƙarshen ta ma in har Alhaji Jifa ya, tunda ni na ce ban ji ba.
In har yayi.
To ba zan mamaki ba ma a ce mai girma gwamna ya reaching out to him, ya kuma nuna masa ɓacin ransa. I'm very sure. Saboda ai mai girma gwamna ai daga gidan duk wanda ya san shi daga gidan malamai ya tashi. So ba zai so a cewa malamai ba. Ƙarewar malaman nan fa saboda darajar su cewa aka yi magada annaba. Ya za ka je magajin annabi, ya su za ka zage shi?
Sai dai
Amma in an tayar za a diskanta ta. Kuma in dai har an kata gabanta, Gaban shura.
Gaban shura.
Za a to ko wani daga cikin memba na shura ya tashi ya kama maganar nan, na tabbatar za a diskanta ta.
Na'am, kuma in akwai yanayi na Haka.
Ai mu namu shawara ne. In muka yi za mu ba da shawara.
Za ku ba gwamnati shawara abin da za ta Za mu sallama a Alhaji Shehu, kai malami ne duk da kana ɓoye kanka.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ni almajiri ne wallahi.
Duk da kana ɓoye kanka.
Almajiri ne.
Wato wasu suna magana kamar yadda gwamnatin a rantsuwa na faɗa ya ce muku ku duba tarbiyya duka, ku dinga ba shi shawara, wajen tarbiyya ɗin nan ana ga ginshiki ce ita ma ta addini. A shari'a ga malami, Alhaji Shehu, ya munin yake a addinance?
Kamar
A zagi malami a shari'a.
To ai zagin malami ai daidai yake da zagin kowa. Misali, ai ce an karya maka irdinka, aka ci maka mutunci, ai da aka ci wa ma wanda yake ma ba wai malami ba, ai ina ganin da same abin nan ne. Bambancin tunda wannan aka ce magajin annabi ne, to fa annabin ake dubawa. Kuma ba shi da magana sai Allah ya ce, annabi ya ce. To wannan darajar ake duba. To kai ka ce ka sauke wannan darajar, ba ruwanka ka kutuntuma abin nan. To ni ina ganin ai gaskiya bai yi ba, bai yi ba ta kowane ɓangare. Kuma fa ina kira ga dukkanin mu, musamman ma 'yan siyasa. Akwai PRP, ba zan kira suna ba. Lokacin PRP akwai mutum biyu da har ba a so ma su zo za su yi magana a kanka saboda cin mutunci, amma ya ƙarshen su yi?
Ana tsoron harshen su.
Ana tsoron harshen su. Amma dai daga ƙarshe ba na jin cewa sun yi ƙarshe mai kyau wanda yake na kowa zai sha'awar yinsa. Shi ne gaskiyar magana. Saboda shi wannan ita rayuwar nan zuwa take ta dawo. Kana ji kana gani yanzu akwai, to da akwai misalai ne na rediyo ne, ba sai ka zo kana ta buɗe baki ba. Amma dai ina kira ga al'umma da a kiyaye harshe, a kiyaye harshe. Ko shi ai harshen ne ya sa aka kafa ma wannan kwamitin da aka yi wa shi Malam Lawan. Yanzu Karmawi da kake magana ai da harshe ne. To dole sai mun guji, mun kiyayi abin da za mu furta, saboda ita kalma in ta fito to fa baka da control kuma a kanta.
Alhaji Shehu, daga ƙarshe ka ce ba kwa son ku ja ƙafa a wannan matsala.
Insha Allah.
Yaushe ake sa ran a kawo ƙarshen ta gaba ɗaya ne wannan magana ta Malam Lawan a hau ta Karmawi ɗin? Dan ka ce ba ku zaman gida na gaba ɗaya ba.
Za mu ci insha Allah.
Yaushe ake sa rai?
Eh to ina gani hopefully, ban tabbatar ba. Hopefully wannan sati mai zuwa insha Allah.
Za a kawo ƙarshen magana gaba ɗaya.
Haka dai nake sa rai, haka nake sa rai insha Allah.
To muna addu'a Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa kuma ya bada wato ainihin lada.
To amin.
Allah kuma ya tabbatar da digadiganku akan daidai.
Amin.